Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya aka yi tunaninsa ya ɗauke, irin ɗaukewar da baya tuna komai. Something is definitely not right. Dole akwai lauje cikin naɗi, dole ne. A gaban shi suka zo suka wuce shi suka shige ɗakinsu, ya bi su da kallo. A karon farko tausayin da yake ji a kanta na tasowa tun daga ƙasan zuciyar shi yana yowa sama. Dunƙufar da kansa ya yi ya tallafe shi da hannuwansa yana jin kamar zai fashe. Ya kasa tunanin komai akan wannan murɗaɗɗen al'amarin nasu, amma dai ya san ko ma mene ne akwai wani abu mai girman gaske. Wajen 10n dare bayan ya gama abubuwan da ya saba, ya yi shafa'i da wuturi ya dawo falon ya zauna. Ya buɗe mail ɗinsa, saƙon da ya fara cin karo da shi na farko shi ya ɗan ja hankalinsa zuwa duba sauran. Cike da mamaki yake sake maimaita saƙon. Invitation ne daga Best Club da ake ji da shi a duk duniya. Sanin cewa ya jima bai taka leda ba, ya kuma cire hakan a cikin rayuwarsa, wanda ya tabbata da taimakon Bashir hakan ta kasance a gare shi. Ya saka shi dole ya yi resigning, ba wai don yana so ba sai don abin da ya yi amfani da shi wajen zama garkuwar shi. Sai dai a yanzun ya shirya tsaf wajen tunkarar Bashir ɗin, shi ya sa ba tare da tunanin komai ba ya amsa musu, ya mayar musu da saƙon amincewarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci saƙon ya zagaye duk faɗin duniya da duk wata kafa ta sadarwar ƙasar da ma ta ƙasashen ƙetare. Kwana 2 Bashir ya ɗauka yana shiryawa zuwa Lagos ɗin. Abin da ya yi delay ɗin tafiyar ma wani muhimmin abu ya taso masa da dole ya fara kammala shi tukunna. Ba don haka ba da tuni ya daɗe da zuwa ya yi abin da ya kamata. A falon baban ya tarar da shi, rabon da su haɗu haka tun kafin bikin Rafiq ɗin. Da kallo baban ya bi shi har ya zauna a gefe sannan ya gaishe shi. Ina ka shiga ne kwana biyu? Sosa kai ya yi bai ce komai ba. Baban ya yi murmushi da shi kaɗai ya san manufarsa sannan ya ce, ka zo a daidai. Ka shirya za ka raka Alhaji wasu ƙauyuka. Za ku yi kamar sati haka, sai ka tanadi abin da za ka buƙata. Kallon baban ya yi da sauri idonsa a waje don sam bai yi tunanin abin da baban zai ce ba kenan. Akwai matsala ne? Da sauri ya waske, a'a baba babu komai na gode. Shi kenan ka je ka samu mahaifiyar taka sai ka faɗa mata idan akwai wani abu da kake buƙata to. Tashi ya yi kamar zai fasa ihu ya fice daga sashin, yana fita ya daki gini. Yana fita ya daki security man ɗin da ke wajen ya kalle shi da sauri. Kar ka ƙara kallo na dalla, ya ce yana barin wajen kamar iska. Hajiya, Hajiya, ya shiga yana ƙwala mata kira. Tana buƙatar hutawa ta ce kar a bar kowa ya shiga wajenta. Ke, kin isa ki hana ni? Wace ce ke idan ba mai kula da ita ba? To ki tsaya matsayinki wallahi idan ba haka ba. Ya wuce ta ya buɗe ƙofar ya shige. Tashi Hajiyan ta yi da sauri don har ta fara bacci-bacci. Mene ne haka Bashir? Ba fa na son iskanci za ka faɗo min haka. Ban faɗa miki ba zan iya ci gaba da tolerating tsohon can ba? Amma na ga nema yake ya kai ni bango wallahi zan waiwayo kansa kafin lokacinsa ya yi. Ba ka da hankali Bashir? Ta riƙe shi tana kallon ƙofa. Shekarun da muka kwashe kafin mu kawo nan kake so kai mana asarar su ko? Ba zan iya ci gaba da zama kamar wani kare ba. Haba, babu wani abin arziki da zai neme ni da shi sai na tsiya. Na gaji, na gaji. Ka kwantar da hankalinka. Saura ƙiris komai ya zo ƙarshe. Haka kike faɗa koyaushe. Ni na gaji wallahi. Ka ƙara haƙuri na yi maka alƙawari komai zai dawo hannunka na ji. Yanzu fi sabilillahi a ce ni za a tura ƙauyuka tsakani da Allah? Me yasa ba zai tura ɗan gatan ɗan nasa ba? Ya yi masa aure ya inganta rayuwarsa da ta ƙanwarsa. Amma ni ya maida ni kamar wani kare, haba. Ka sake daurewa ka ji yarona? Ka sake, ka yi haƙuri ko?
Juyawa ya fice haɗi da buga ƙofar da ƙarfi yadda yake ji zai iya komawa ya shaƙe baban ya aika shi inda ya sha aika mutane da dama ta dalilinsa. Sai dai akwai abin da duk suka kasa samu, abu ɗaya da suka yi tarayya a kansa, abu ɗaya da ya zama kamar shi ne matakin nasarar kowannensu, wanda har yanzu suka kasa samunsa. Zai ci gaba da haƙuri ya kuma ci gaba da yaƙin da ya faro da garin na Matazu. Ba zai tsagaita ba har sai ya samu abin da yake muradi. Sosai yake gudu a titin na birnin tarayya, yana jin tsanar baban da Rafiq ɗin na ninkuwa a zuciyarsa. Yana jin dai zai samu damar gamawa da su a yinin ranar da babu abin da zai hana shi aikatawa. Sai dai dukkaninsu suna da abin da yake matuƙar buƙata a tare da su. Don dole ya bi komai a sannu. Jaridar da ya hanga a hannun wani yaro bayan sun wuce traffic ya saka shi ɓalla murfin motar ya fito. Motocin security ɗin da ke bin sa su ma suka buɗe suka fito da sauri, tunaninsu wani abu ne ya faru. Fusgar jaridar ya yi, ya bi headline ɗin da aka yi rubutu da manyan baƙaƙe da kallo. Cikin kaɗuwa ya shiga karantawa a fili, yana bin ƙaton hoton Rafiq ɗin da ya kusan cika shafin da kallo. RS is back on the football field. RS ya dawo fili bayan dogon lokacin da ya ɗauka. Ya sake hangar wata da aka yi da Hausa a hannun ɗayan yaron. Jifa ya yi da jaridar ya juya a sukwane ya faɗa motar ya ja, saura kaɗan ya taka ƙafar wani security. Binsa suka yi su ma da gudu ganin yana neman tsere musu bayan umarnin Mr. President ne akan duk inda ya su saka mishi ido suna tare da shi. Hannunsa da ke karkarwa ya saka ya ɗauko wayarsa ya shiga lalubar lambar da ya ajiye saboda ranar da ya shirya. Sai dai ba zai iya jira ba a yadda yake ji. Tana ringing yana jin kamar ya fisgo na cikin wayar, yana ɗagawa da sauri ya ce, "Kana ji na? Ka same ni a gidana da ke hanyar fita gari, akwai aikin da zan saka ka, saboda haka ka taho da yaranka." Bai jira amsarsa ba ya kashe kiran ya yi jifa da wayar. Murmushi suka yi a tare bayan sun gama jin komai na wayar. Hannu ya ba shi suka gaisa sannan ya tashi ya fice daga wajen. Jallabiya ce a jikinsa dark ash mai gajeren hannu. Kansa sanye da irin hular nan da ake wa laƙabi da tashi kafiya naci. Har ya gota ɗakin nasu sai kuma ya dawo da baya ya yi knocking a hankali, shiru babu motsinsu. Murɗa handle ɗin ya yi ya buɗe gami da zura kansa ciki. Tana zaune a kan abin sallah. Idonta a kan ƙofar, ta ji sanda ya yi knocking, ta san kuma shi ne, sai dai ba ta jin za ta iya tashi ta buɗe masa. Da sauri ta ɗauke kanta suna haɗa ido. Saurin juyawa shi ma ya yi don bai yi tunanin zai same ta ido biyu ba. Bayan ya idar da sallah ya zauna cikin masallacin ya yi azkar sannan ya koma ciki. Ya shirya cikin sport wears ɗinsa ya fito ya nufi kicin domin ɗaukar ruwa. Tana tsaye ta kafa kanta a jikin water bottle ɗin tana sha, a natse ya shigo. Ya tsaya daga kan ƙofar yana ƙare mata kallo. Doguwar riga ce a jikinta wanda bata kai ƙafarta ba. Ta ɗan fi rigar tsayi kasancewarta doguwa a kan Mimi. Ƙafafunta da suke matuƙar burge shi ya bi da kallo. Lallen na nan kamar yadda ya gan shi ranar, sai dai ɗan duhu da ya ga ya ƙara. Juyowa ta yi da nufin fita. Ta tsorata ganin mutum da ba ta yi tunanin gani ba, yana sanye da gajeren wandon da bai fi rabin cinyarsa ba. Ƙafarsa rufe a cikin wasu manyan takalma, ya rataye ɗan ƙaramin farin towel a kafaɗarsa. Babbake ƙofar ya yi ganin yadda ta yi kicin-kicin da fuska ba ta da alamar yi masa magana. Matsawa ta yi jikin deep freezer ta jingina. Ta saukar da kanta ƙasa don ba ta jin za ta iya furta masa kalma ɗaya, sai dai su dawwama a haka. Jingina shi ma ya sake yi yana mata kallon ƙasa-ƙasa, yana son figuring wasu abubuwa a tattare da ita da duk da dai bai lura da su ba. Lokaci ne ya ci gaba da tafiya, ganin fa gaske ba za ta ce masa za ta wuce ba, ga shi ba ya so rana ta fito sosai bai motsa jikin nasa ba. Takawa ya shiga yi ya tsaya a dab da ita, tsawonsa ya shanye nata ninkin ba ninkin. Tsoro ne ya shige ta, don yadda ya cika wajen za ka rantse babu wani abu a kicin ɗin sai shi kaɗai, sai ita da ta zama tamkar 'yar tsakuwa a gabansa. Duk kuwa da yadda mutane da dama ke yabon tsawonta. Ɗan duƙawa ya zuwa daidai height ɗinta, ta rintse idonta da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Kallon yadda zara-zaran gashin idonta ya kwanta a saman fuskarta ya yi, sannan ya kalli gashin girar da ya zama kaɗan zuwa saman goshinta.
Inda wasu siraran gashi suka kwanta a wajen kamar an manna su. "Aljana," ya furta a hankali daidai bakinta. Haɗiye abu ta yi da sauri, sannan cikin rawa ta buɗe idonta. Murmushi ya sakar mata lallausa, ya zagaya da hannunsa ta jikinta, ya ɗaga firizar, ya ciro gorar ruwa mai sanyi ya goga mata a jikin bayan wuyanta. Ash! Dariya ya saka ganin yadda ta tsorata. Hararsa sai ta wuce shi ta fice tana yaba muguntarsa. Don baƙar mugunta ka saka ma mutum sanyi a jiki da farar safiya. Har da dariya saboda tsabar ya kai maƙura a mugunta. Bata taɓa ganin ko da murmushi ba ne a fuskarsa, amma saboda mugunta ce shi ne har da ƙyalƙyalawa. Tsaki ta sake ja ta shige ɗakinta, ta saka key ta kwanta a gefen Mimin da bata tashi ba saboda fashin sallah da take yi. Bai daɗe ba kamar yadda ya saba daɗewa a wajen exercise ɗin, yana yi yana tuna dukkanin motsinta na ɗazu. Da yadda ta kalle shi da sanyin ruwan ya shige ta. Tsoron da ya gani a cikin ƙwayar idonta ya saka shi dariya sosai. Very innocent face. Da wasu tiny ‘yan yatsunta dogaye. Komanta ya ji ya soma burge shi, sai dai kuma kalmar tsanarsa da ya ji daga bakinta shi ya zama kamar wani ciwo a tare da shi. Duk da ya san tana da duk damar da ya kamata ta tsane shi, amma ba kamar haka ba. Wurgi ya da towel ɗin mudan ya ɗauke da sauri ya fice daga wajen ya isa bedroom ɗinsa. Ya faɗa saman gado ya shiga tunanin abin da ya kamata ya yi a kan Bashir. This time around bai kamata ya zauna ya nannaɗe hannuwansa ya zuba masa ido ba. Aƙalla ya yi abin da ya kamata ya tanka. Ya san waye Bashir da abin da zai iya duk ranar da ya gano yarinyar da baban ya aura masa. Zai iya komai a kai, saboda haka ne zai yi abin da yake ganin ya dace kafin Bashir ɗin ya farga. Wanka ya tashi ya saka ƙananun kaya, riga armless da tirikwata, ya fito falon. Bayan ya feshe jikinsa da designer perfumes masu daɗin ƙamshi. A kan center table ya ajiye wayoyinsa da pad, ya jona laptop ɗin a jikin caji. Ya tashi zuwa kicin ya haɗa tea mai zafi ya ɗora a kan plate da slice cake. Ya fito ya zauna ya shiga aiki a kwamfuta yana kurɓar ruwan tea ɗin. Maganar da suka yi da Ivy a kan gidan ce ta tsaya masa a rai. Ya ga kuma hakan ya kamata ko don kariyar yarinyar mutane da kuma abin da zaman nasa zai jawo. Da ƙarin wannan contract ɗin da ya yi signing wanda yake jiran kiran baban ko Alhaji a kai, sai dai shiru har yanzu. Guda daga cikin gidajen da ya zama mallakinsa a birnin na Lagos ya duba, ya kuma zaɓi ɗaya madaidaici wanda zai ishe su. Tsarin unguwar da yanayin tsaron wajen ya yi masa, sai dai dole ya ƙara a kan shi saboda dalilin da za su taso. Har wajen 10 bai ji motsinsu ba, ya tabbata Mimi bacci take domin ba ta kai irin wannan lokacin ba ta tashi ba, ko don haɗa masa breakfast. Bacci ya ji yana buƙatar komawa, ya tashi ya kashe komai ya kwashi wayoyin ya wuce zuwa ɗaki. A hankali ta buɗe ƙofar ta leƙo, ta tabbatar ya tashi daga wajen sannan ta fito. Ta ɗauki kek ɗin da ya rage ta ci tana lumshe idonta saboda daɗinsa. Da sauri-sauri ta ci sosai ta ɗauko ragowar ta kai kicin. Sannan ta haɗa musu tea ta soya ƙwai ta fito ta wuce ɗakinta da ɗan saurinta. Sannu matar yaya. Mima da ke zaune ta rufe har zuwa chest ɗinta da blanket ta yi maganar tana kallon Aishan. Ya jikin, da sauƙi? Duk sanda zan yi period haka nake fama wallahi, amma na ji daɗin daddannawar da na yi da warm water. Thanks for the knowledge. Ni ma haka nake yi. Ni wani lokacin har suma nake fa. Sai dai Umma ta yi ta bani ruwan Lipton mai zafi, shi kaɗai nake iya sha. Sai na wuni, wani lokacin na kwana, sannan yake raguwa. Har asibiti an kai ni a kan ciwo. Wai sannu mata muna fama wallahi, Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Tashi ki yi brush sai ki sha tea ki sha magani. Ok, ta ce tana miƙewa da ƙyar. Har ta kai toilet ɗin ta tsaya ta jiyo. Ya RS fa, ya tashi? Ni ma na sani. Ta ce tana ɓata fuska. Check on him mana. Ba zan iya ba. Ta ce kai tsaye tana zama. Girgiza kai Mimin ta yi ta shige tana tausayin Aisha duk sanda ta shiga hannun yayan nata. Yana da duk qualities ɗin da mace za ta so a wajen namiji. Ta san with time za su so junansu soyayya mai ƙarfin gaske. Ta sani kuma tana fatan hakan ta kasance.
Hannunsa goye a bayansa yana jin abin da Hajiya Batul ɗin take cewa. Shi kansa ya lura da canzawar Hanan tun lokacin, har ta kai damuwar ta ba ta iya ɓoyuwa. Kana kallon ta za ka ga damuwa ƙarara. Ta rame ainun, sai ƙasusuwa da suka fito mata. Ba ta hira da kowa kamar yadda ta saba. Kullum tana ƙunshe a ɗaki, tun abin baya damunsa har ya soma damunsa. Yanzu kuma da mai ɗakin nasa ke sake karanta masa yanayin da Hanan ɗinsa take shiga a dalilin abin da ya yi, sai yake jin kamar ya yi kuskure, kamar ba haka ya kamata ya yi ba, kamar ya yi saurin yarda da amsa buƙatar Mr. President, har ya manta da abin da hakan zai jawo masa. Sam bai yi tunanin komai ba, sai yanzu da yake ganin kamar lokaci ya ƙure. Yanzu me kike so a yi, Batula? Abin da zai ceto 'yarmu. Ka san dai so, so ne, amma son kai ya fi. Idan kuma za ka zauna ka naɗe hannu kana kallo taka 'yar ta lalace, shi kenan. Ka sani kai ne ka yi musu alƙawarin komai suke so za ka yi musu. Idan kuma ba ni da ikon hakan fa, ya kenan? Dole akwai yadda za ka yi, dole ne. Zan yi tunani a kai, ka yi da sauri don Allah. Ta ce tausayin 'yar tasu yana sake cika ta. Cikin baccin nasa ya ji wayarsa na ringing, ringtone ɗin da ya saka specially saboda Baba. A sukwane ya ɗauki wayar, ya daidaita muryarsa, ya ɗaga haɗi da sallama. Yaushe Maryam ta zo? Na'am Baba, yes, ka ji ni sarai. Yaushe har kuka yi girman da za ku fara take umarnina? Har mamana za ta zo Najeriya ka kasa sanar da ni saboda abubuwan da suka sha kaina a satin ya saka ban san zuwan nata ba? Allah ya huci zuciyarka. Kai ne ka saka ta zuwa ko? Kai ka ce ta ƙetare umarnina ko? Ni ne, amma don Allah a yi haƙuri, ba za a sake ba. Ka tura ta Kano, za a ɗauke ta a can. Ya katse kiran. Shafa sumar kansa ya san dama baban zai sani dole, duk da commercial flight ta hawo zuwa Lagos ɗin, amma ya san dole yana sane da duk motsinta. Dama dan dai bai ɗauka da gaske zuwan za ta yi ba, da ba zai bar ta ba, amma ta riga ta zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.